Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A ci gaba da kawo muku dangane da rasuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, a yau ne ranar Talata aka gudanar da jana'izar shugaban ƙasar na Najeriya, a inda wannan jana'iza ta samu halartar dubbannin mutane a Najeriya daga kuma mabambanta jihohi da kuma al'ummomi waɗanda suka fito daga ƙasashe daban-daban a Najeriya. A mai gayya mai aiki, wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, na cikin dubban mutanen da suka yi bankwana da marigayi Muhammadu Buhari yayin da aka binne shi a cikin gidansa da ke mahaifarsa ta Daura a jihar Katsina. A dubbannin mutane ne da kuma sarakuna suka yi wato dafifi da shugabanni da jagorori da talakawan gari duka suka yi gungu domin mene gudanar da wannan taron jana'iza, inda kuma suka yi ainihin jaje ga iyalan mamacin da kaico-kaico da ainihin ta'aziyya ga iyalan mamacin da 'yan uwa kuma da abokan arziki. Bayan an gudanar da sallan wato Janar Muhammadu Buhari, an sanya a gawarsa a kabari a cikin yanayi na wato ainihin alhini da juyayi a gidansa da ke ainihin wato nan Daura ɗin kenan. Kamar dai yadda aka bayyana cewa wato shugaban ƙasar Najeriya, wato a ainihin Bola Ahmed Tinubu, shine zai anshi wato wannan a gawa ta tsohon shugaban ƙasan a birnin Daura, wanda kuma shine wanda ya ainihin karɓe shi, inda kuma a mataimakin shi shi ya yi jagorancin dawo da shi daga birnin London zuwa a ƙasa Najeriya, inda kuma aka gudanar da faretin girmamawa ga ainihin wato tsohon shugaban ƙasan mai rasuwa. Al'umma dai da dama sun yi roƙo ga Allah ya yafe ma mamacin ya kuma gafarta mishi, a ainihin ayyukansa nagari su bi shi, kurakuran shi Allah ya kuma yafe masa.